الحمد لله على إحسانه، والشكر له سبحانه على توفيقه وامتنانه، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له تعظيما لشانه، وأشهد أن نبينا محمدا عبده ورسوله الداعي إلى رضوانه، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وإخوانه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dukkanin yabo da godiya sun tabbata ga Allah Maɗaukakin Sarki, mahaliccin sammai da ƙasai da abin da ke tsakaninsu, wanda ya albarkace mu da kasancewa a cikin al'ummar fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam. Insha Allahu ta'ala za mu ci gaba da karatu a cikin littafin al'imamun Nawawi rahimahullahu ta'ala, wato littafin Riyadus Salihin min kalami Sayyidul Mursalin, wanda a satin da ya gabata mun shiga ne a cikin babi na 12, wanda muna ƙarƙashin ƙarƙar wannan babin bi idnillahi ta'ala. Babi da yake bayani game da kwaɗaitarwa akan ƙara ayyukan alkhairi musamman a ƙarshen rayuwa, wato bawa ya san meye guzurin da ya makan shi a gobe kiyama, bawa ya san meye tattalin da ya yi, tanadin da ya yi domin haɗuwa da Ubangiji subhanahu wa ta'ala. Musamman ana so ƙara ayyukan alkhairin ya kasance a lokacin da shekaru suke ta ƙara ma yawa a cikin duniya, a lokacin ya kamata ka dinga kusanto da halastowar Ubangijin subhanahu wa ta'ala gare ka a cikin rayuwarka. Wannan shine tsira, saboda ka cika kyakkyawar cikawa. Ya Allah ka samu cika da imani. A satin da ya gabata mun tsaya a inda ƙarƙashin hadisi na 114, wanda shine hadisi na uku a cikin wannan babin. Malam ya ce wa fi riwayatillah, a cikin wata ruwaya tasa, wato yana magana ruwaya ta al-Imam Muslim al-Hajjaj rahimahullahu ta'ala, kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yukthir min qawl, manzon Allah ya kasance yana yawaita faɗin wannan kalimar. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya kasance yana yawaita faɗin wannan kalmar, yana cewa subhanallahi wa bihamdihi astaghfirullah wa atubu ilaihi. Wato tsarki ya tabbatar ma Allah gami da godiyarsa, ina neman gafara Allah kuma ina tuba zuwa gare shi. Qalat tace, qultu nace, ya Rasulullah, ya manzon Allah. Wato Aisha ta tambaye manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, araka tukthir min qawli subhanallahi wa bihamdihi astaghfirullah wa atubu ilaihi. Tace na ganka kana yawaita faɗin subhanallahi wa bihamdihi astaghfirullah wa atubu ilaihi. Me ya faru ne? Me yasa kake yawaita faɗin wannan kalmomin ne? Faqala sai ya ce, akhbarani rabbi, Ubangiji na ya bani labari, anni sa'ara alamatan fi ummati, da cewa ni zan ga wata alama a cikin al'ummata. Fa idza ra'aituha, to idan na ga wannan alamar, akathartu min qawli subhanallahi wa bihamdihi astaghfirullah wa atubu ilaihi. Idan na ga wannan alamar a cikin mutane na, a cikin al'ummata, wato mu al'ummar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, in yawaita faɗin subhanallahi wa bihamdihi astaghfirullah wa atubu ilaihi. Faqad ra'aituha, kuma ya ce wallahi tabbas na ganta. Ita ce me zuwan wannan surar da abin da ke ƙunshi a cikinta, idza jaa nasrullahi wal fatah, idan taimakon Allah ya zo, haka ma aka samu futuhat, aka samu cin nasara da Allah Maɗaukakin sarki yake ba musulmai ta hanyar yaƙoƙa a wurin yaɗa addinin musulunci. Wal fath shine fath Makka, a samu cin nasarar da aka samu ta buɗe garin Makka ya kasance gari na musulunci, ya kasance birni da ake ɗaukaka kalimatu shahada.
Birni da ake raya sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Idan dai har wannan cin nasarar ya zo, haka ma aka samu cin nasara ga garin Makka, ya koma gari na addinin musulunci, duka shirka da gumakan da ke cikin Ka'aba aka rusa su ga baki ɗaya. Wa ra'aitan nasa yadkhuluna fi dinillahi afwaja, kuma kaga mutane suna ta shigowa a cikin addinin Allah ƙungiya ƙungiya. Waɗannan jama'ar za su zo dukkaninsu sai su karɓi addinin musulunci, waɗannan jama'ar su ma su zo dukkaninsu sai su karɓi addinin musulunci. Aka samu addinin musulunci yana ta yaɗuwa, aka samu musulmai suna ta ƙara yawa a cikin wannan addinin. Me za ka yi? Me abin da Allah yake ba manzonsa umarni? Fasabbih bihamdi rabbika wastaghfir innahu kana tawwaba. Saboda wannan kayi tasbihi gami da godewa Ubangijinka, sa'annan ka nemi gafararsa, domin Ubangijinka ya kasance mai yawan karɓar tuba ne. Wannan ita ce siffar da Allah Maɗaukakin sarki ya siffantu da ita a cikin Alƙur'ani. Li'anna min sifatillahi subhanahu wa ta'ala annahu tawwabun, shi ya kasance mai yawan karɓar tuba mai. Wa huwa alladhi yaqbalu tawbata an ibadihi wa ya'fu an sayyi'at, shine wanda yake karɓar tuban bayan shi. Duka abun da bayi suka aikata suka nemi gafarar Ubangiji subhanahu wa ta'ala, yajiduna Allah tawwaban ghafura, za su samu Allah mai yawan karɓar tuba sa'annan mai yawan gafarta kurakurai. Ba a so bawa ya ɗebi tammani game da samun gafarar Ubangiji subhanahu wa ta'ala, mahama azuma dhanbuhu, duk yadda mahama azumat dhunubuhu, duk yadda zunubansa suka girmama suka yawa a cikin duniya. Saboda wannan siffar Allah ya ba kan shi, idan dai ka neme shi zaka tarar da shi mai gafartawa ne. Ya Allah, ka gafarta muna kuma ka karɓi tubanmu. Akhrajahu Muslim fi sahihi. Wannan yana ƙara kiran mu akan cewa rayuwar mu ko da yaushe ta kasance a cikin neman gafarar Ubangiji subhanahu wa ta'ala. Mu samu wani timetable da za mu yi makawunan mu a duk wuni, muna samun damar da muke zaunawa wasu mintota, wasu sa'o'i na rayuwarmu, mu zauna kawai muna neman gafarar Allah Maɗaukakin sarki. Saboda babu ko shakka zunubai sun muna yawa a cikin rayuwarmu, kamar yadda Allah yake ambatawa a cikin hadithul qudusi cewa ya ibadi, ya ku bayina, innakum tukhti'una bil-laili wan-nahar wa ana aghfiru dhunuba jami'a fastaghfiruni aghfir lakum. Ya ku bayina, dukkaninku kuna kurakurai, kuna laifuka a cikin dare da wuni, kuma Allah ni kaɗai ne wanda nake gafarta zunubai gabaki ɗaya. Dukkaninsu sai Allah ya gafarta maka. So sai ku nemi gafarata, ni ko zan gafarta muku. Allah ya baka wannan damar da kayi laifi ka tuba zuwa ga Allah. Walladhina idza fa'alu fahishatan aw zalamu anfusahum dhakaru Allah fastaghfaru lidhunubihim ومن يغفر الذنوب إلا الله ولم يصروا على ما فعلوا وهم يعلمون. Sune waɗanda idan suka yi alfasha, suka saba wa Ubangiji subhanahu wa ta'ala, suka yi wani laifi, maza maza za su nemi gafarar Allah Maɗaukakin sarki. Za su tuno da cewa fa wannan laifin da ne Allah shi ke gafartawa, so da sun neme shi sai ya gafarta musu. Amma kada ya kasance fa su doge su ci gaba game da sabon Allah, saboda kada ka yi tamanin cewa Allah yana baka lafiya da dukiya da aminci kana sabon shi. Wannan babu ko shakka istidraji ne Ubangiji subhanahu wata'ala yake maka. Ka guji lokacin da Allah zai kama ka, hatara da lokacin da Allah zai kama ka red handed, a lokacin da ya kasance la malja wala manja minka illa ila Allah ta'ala. Baka da wani matsira sai ga Allah Maɗaukakin sarki, kuma ka saba mishi, kuma kake tamanin yafe maka, babu ko shakka Ubangiji subhanahu wata'ala mai gafara ne. Kada ka dubi yawan zunubanka, idan ma har ka yi duba da yawan zunubanka, ka dubi yawan gafarar Ubangiji subhanahu wata'ala da irin faɗin rahamar Allah Maɗaukakin sarki. Ga Allah shi ma yaf'alu Allahu bi'azabikum in shakartum wa amantum. Allah ba abin da yake nufi da azabtar da ku idan dai kun gode mishi sa'annan kuka yi imani da shi. Matsawar kuna gode wa Allah, kuna neman gafarar Allah Maɗaukakin sarki, babu abin da azabtar da ku zai ma Allah ko zai amfanar da Ubangiji subhanahu wa ta'ala. Ya Allah, ka gafarta muna. Ashe idan ya kasance wannan alamar an sanya ta ga manzon Allah da ya nemi gafarar Allah, duk da mun san shi ma'asum ne, Game da saba ma Allah Maɗaukakin sarki. Ashe abin yana kira ne zuwa gare mu mubasharatan, wato mu al'ummar manzon Allah mu zamo a kodayaushe dindindin muna neman gafarar Ubangiji subhanahu wata'ala. Kada wata sa'a ta wuce muna, kada wani numfashi da za mu aje a cikin rayuwarmu ya fita ba tare da mun nemi gafarar Allah Maɗaukakin sarki ba. Allah ka gafarta muna, saboda ba mu san yaushe ne lokacin da za mu bar duniya ba. Allah ka sa mu cika da imani. الحديث الرابع، حديث نهدو، عن أنس رضي الله عنه، دقى أنس الله يقارى مسيد قال يتشي: إن الله عز وجل تابع الوحي على رسول الله صلى الله عليه وسلم قبل وفاته حتى توفي أكثر ما كان الوحي، متفق عليه. Yace lalle Allah mai girma da buwaya taba alwahya ala rasulillah, ya biyo da wahayi bisa ga manzon Allah, ma'ana ya dinga aiko wahayi ga manzon Allah qabla wafatihi, gabanin rasuwar manzon Allah, hatta tuwaffiya, har sai da aka karɓi ran manzon Allah, akthara ma kana alwahyi, lokacin da wahayi yafi komi yawa, ma'ana lokacin ƙarshe-ƙarshen barin rayuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, a lokacin wahayi ya fi ƙara yawa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, alamu akan cewa an kusan cika wannan addinin. Kuma tabbas manzon Allah bai bar duniya ba har sai da aka cika wannan addinin, in ji Ubangiji subhanahu wa ta'ala. A yau Arafa, daren sallar layya, Annabi Muhammad na tsaye Arafa aka saukar da wannan ayar da ke cikin surata Al Imran da Allah yake ce mashi: al-yawm akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islam dina. Na cika muku addinin ku. Wannan ayar take nuni akan cewa addini baya buƙatar wani ƙari, sa'annan baya buƙatar wani ragi, sam'an wa ta'atan, kawai ji ake sa'annan ayi biyayya, bi kulli ma ja'a rasulillah, daga dukkanin abin da ya zo daga wurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, in sahha, idan fa ya inganta. Ba ka da wani mafaka ga wannan illa kai koyi, ka bi tsari na Allah Ubangiji subhanahu wa ta'ala. Wannan hadisin al-Bukhari da Muslim suka rawaito shi. A cikin Sahih Bukhari hadisi na 4982, Muslim hadisi na 3016. Al-khamis, nabiyar, an Jabirin, daga Jabir radiyallahu anhu, Allah ya ƙara masa yadda, ƙala ya ce: qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah ya ce: yub'athu kullu abdin ala ma mata alaihi, ana tayar da kowane bawa akan abin da ya mutu akan shi. Duk wani bawa a duniya, aka zo da bawa na kira, cewa bai ce sai wani ba saɓanin wani, dukkanin bayi a duniya Allah Maɗaukakin sarki yana tayar da su ne a farfajiyar ƙiyama domin fuskantar hisabi game da abin da suka aikata. Ana tayar da shi ne akan abin da ya mutu yana aikatawa a cikin duniya. Idan ka mutu musulmi, haka za a tayar da kai musulmi a farfajiyar kiyama. Idan ka mutu musulmi amma fajiri kan wani mummunan aiki, haka za a tayar da kai akan wannan mummunan aikin a farfajiyar kiyama. Idan ka mutu kana musulmi akan fasikanci, haka za a tayar da kai akan wannan fasikancin a farfajiyar kiyama. Idan ka mutu musulmi kana da'a ga Allah, karatun Alqur'ani, taimakon addinin Allah, zikirin Allah, salati ga manzon Allah, kana karantarsuwa, wa'azi, nasiha, khutba, haka za a tayar da kai a farfajiyar kiyama, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam. Rawahu Muslim. Wannan hadisin al-Imam Muslim ya ruwaito shi, hadisi na 2878, ya inganta daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ashe wannan hadisin yana kiran dukkanin wani mutum musulmi wanda yake son tsira a gaban Alqur'ani, wannan ya rabauta rabauta mai girma. Duk wanda ya mutu yana cikin sujuda yana sallah, wannan ya rabauta rabauta mai girma. Duk wanda ya mutu yana taimakon addinin Allah ta karantarsuwa, ya sunnar Manzon Allah, faqad faza fawzan azima, ya rabauta rabauta mai girma, mutuwar shi babu hasara a cikinta. Wanda zaka tarar da irin waɗannan misalan a cikin hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, haka ma zaka tarar da shi game da rayuwa ta sahabban manzon Allah da rayuwa ta salafun salih. Akwai littattafai da dama da malamai suka rubuta game da siffofi na mutuwar bayan Allah, siffofi na mutuwar bayan Allah. Ma'ana ka yi fatar a kodayaushe Allah kama kyakkyawan ƙarshe, domin da shi ne kaɗai ake samun tsira a wurin Allah.
Idan ka cika akan aikin alkhairi, akan shi za a tayar da kai gobe kiyama. Hadisi ya inganta daga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam cewa aka bashi labarin wani mutum yana tsaye yana tawafi akan taguwar shi, fa auqasathu, sai ya fado akan ta. Yana fadowa akan wannan taguwar a wurin tawafi, sai ta take mushi kai. Yana tsaye, afwan, a Arafa, ya fado akan ta, sai ta take mushi wuya, wuyan shi ya kare. Sai Annabi Muhammad ya ce, wato ku sai mushi likafani a cikin tufafin shi, kada ku rufe mushi kan shi, wato kada ku shafa mushi turare, fa innahu yub'ath yawmal qiyamati mulabbiya, domin za a tayar da shi a ranar alqiyama yana talbiya. Za a tayar da shi a farfajiyar kiyama yana cewa labbaik Allahumma labbaik, labbaik la sharika laka labbaik, innal hamda wan ni'mata laka wal mulk la sharika lak. Saboda akan wannan aikin na haji ya mutu a rayuwar shi, ya kasance ya zo ne saboda ya ba wato da'a ga Allah, ya ziyarci ɗakin shi, haka ma ya ziyarci kabarin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, ya samu irin wannan katafare ladar da ake samu a wurin aikin hajji. Ashe me ya kamata kullum ka dinga halastowa da cewa fa kai at any time zaka iya barin wannan duniyar, cikin da'a Allah ne ko cikin sabon Allah. Ba wanda kana a wurin kasuwancinka, kana a wurin sana'arka, amma kada ambaton Allah, ka karanta Alqur'ani, akwai hasara gare ka? Ba hasara gare ka a cikin rayuwarka. Amma ka auna ga wanda ya kasance a yau din wunin nashi ga baki ɗaya akan sabon Allah ne. Ya zauna a nan ya yi fasikanci, ya zauna a nan ya yi gulmawa ne, ya zauna a nan ya ci ya yi kaza da sauransu, ya yi murɗiya kaza, ya ci dukiyar haramun kaza. Wannan me ya faru ga rayuwar shi? Hasara yayi ko kuma rabauta yayi a cikin rayuwarsa? Hasara yayi irin wannan. Wala yafiqul kathir, wala yafiqul kathir min ghaflatihi illa inda ghamaratil maut. Da yawa cikin mutane ba sa farfadowa game da rafkanar da suke da ita a cikin duniya. Ruɗin duniya ya ruɗe su, ganin son sun tara, sun ba iyali, sun ji daɗi a cikin duniya, sun samu wasu matsayuka, sun samu wasu ɗaukake-ɗaukake a cikin duniya. Wannan gafalar ta ɗauke musu hankali game da karatun Alƙur'an, wannan gafalar ta ɗauke musu hankali game da taimakon addinin Allah, wannan gafalar ta ɗauke musu hankali game da sanin shari'o'in Allah. Duka ba sa farfadowa sai lokacin barin mutuwa, a lokacin da idza balagat at-taraqi wa qila man raq wa dhanna annahu al-firaq waltafat as-saq bis-saq ila rabbika yawma idhin al-masaq. A lokacin da mutuwar ta kawo a wurin sasannin wuyan shi, baya da wani abu da zai iya tumbukawa a cikin rayuwarsa. Wala falawla idza balagatil hulqum wa antum hina idhin tanzurun wa nahnu aqrabu ilayhi minkum walakin la tubsirun. Lokacin da ya kasance mutuwa ta riga da ta kawo gare shi, Allah subhanahu wa ta'ala da mala'ikun shi masu ɗiban rayuka da waɗanda ya kasance suna taimakon su suna kusa gare shi, suna kusa gare ta, za a ɗibi ran shi. Kuna gani a wannan halin, amma sai dai mu mun fi ku kusanci gare shi, inji Ubangiji subhanahu wa ta'ala. Ba za ku iya mayar da wannan ruhin ba, tarji'unaha in kuntum sadiqin, kuma yadda ita idan kuna da gaskiya. Ba wanda isa ya hana Allah ya ɗibi ranka a lokacin da ajalinka ya riga da ya kawo. Yau mai qulu qailuhum, a lokacin da zaka tagadda ɗaya daga cikin waɗanda suka yi sakaci a cikin duniya, suka bi masan zuciya, yana cewa rabbirji'un, ya Ubangiji ka mayar da mu a cikin gidan duniya, ya Ubangiji ka ba mu koda sakan ɗaya mu dawo a cikin gidan duniya don mu aikata aikin alkhairi. La'alli a'malu salihan fi ma tarakt, koda a ce ni zan iya tabuka wani aikin alkhairi a cikin sakacin da ne a cikin gidan duniya. Ka bani dama ya Ubangiji in dawo li ashhadu aljum'ati wal jama'at, saboda in halarci sallar jam'i da sallah ta juma'a. Li usalli wa li aquma al-layl, kuma dan in yi tsayuwar dare, wa li ahfaz al-qur'an, dan in haddace al-qur'ani, wa li usaddiq bi mali, kuma dan in sadaka da dukiyata, wa li attabi'a sunna, kuma dan in bi sunna. Sai Allah ya ce kalla samsam innaha kalimatun huwa qailuha, kawai faɗi yake yi, ko da an bashi dama ba zai dawo ya aikata ba. Kai da Allah ya baka dama shekaru kusan 60 100 a cikin duniya ba kai aikin alkhairi ba, kana tamanin sakan ɗaya zai iya saka gyara ne? Za a dawo gidan FJ ne, saboda wannan jin daɗin da ya ruɗe ka, waɗannan sha'o'in na duniya suka ruɗe ka, mata ne, dukiya ne, gidaje ne, matsayi ne, Za su sake ɗauke ma hankali ka koma aikata sabon Allah, kuma a sake zuwa ɗibarin ka ce a baka dama ka sake dawo gidan duniya. Kalimatun huwa qailuha, faɗi kawai yake yi. Wa min wara'ihim barzakhun ila yawmi ba'thun, a bayan su an sa wani shamaki har zuwa ranar da za a tayar da su, domin duk wanda ya mutu babu dawowa a gidan duniya. Walau anna idza mitna turikna lakana al-maut rahata kulli hayyin, walakinna idza mitna bu'ithna fa nus'alu indahu an kulli shay'in. Cewa da mun mutu za a ban mu shikenan, za a ƙyale mu, ba za a tayar da mu ba, da mutuwa ta zama hutu ga dukkanin wani rayi. Sai dai mu idan muka mutu za a tayar da mu, a tambaye mu a gaban Allah akan dukkanin abin da muka aikata a gidan duniya. Ya Allah, ka sa mu cika da imani. Ha'ula'i sai tahassarun, waɗannan mutanen za su yi da sun sani, za su yi nadama, walakin fi darakatin nar, sai dai za su yi wannan da na sanin ne a cikin gidajen wuta. Yawma yunadun bal yastaghithun, a ranar da za su dinga ta kira, suna kira, kai za su ma nemi agaji a wurin Ubangiji subhanahu wa ta'ala. Me suke cewa? Rabbana akhrijna na'mal salihan ghayra alladhi kunna na'mal. Ya Ubangiji, ka fidda mu a cikin wuta mu aikata aikin alkhairi ba irin wanda muka yi a cikin gidan duniya ba. Ghayra alladhi kunna na'mal. Mai amsa da za a ba su? Awalam nu'ammirkum ma yatadhakkaru fihi man tadhakkaru wa ja'akum an-nadhir fadhuqu wa ma lidh-dhalimin min nasir. Hala ba mu rayar da ku a cikin gidan duniya ba, hala ba mu ba ku dukiya ba, hala ba mu ba ku lafiya ba, hala ba ku muku ni'ima ba, dukkanin abin da ake buƙatar wanda zai taimake ku don tsira duka mun muku gabaki ɗaya. Me yasa ba ku ribanci da wannan ba? Fadhuqu, ku ɗanɗana, azalumai ba su da wani mataimaki a gobe kiyama. Wa qala Allah, kuma Allah ya ce a cikin Alƙur'ani game da waɗannan da suke yin da sun sani a farfajiyar kiyama da kuma lokacin mutuwa: wa anzirhum yawmal hasrati idh qudiya al-amr wa hum fi ghaflatin wa hum la yu'minun. Wa anzirhum, ka musu gargaɗi game da zuwan rana ta da na sani, rana ta kuka, rana ta takaici, rana ta hasara a cikin rayuwarsu. Idh qudiya al-amr, a lokacin da aka hukunta al'amari, an riga da an ƙara komai, the tests and trials and tribulations are done, dukkanin wani hisabi, wani firgici ya riga da ya ƙare. Ahlul janna ila aljanna wa ahlun nar ila nar, in wuta za su je zuwa wuta, in aljanna fa za su wuce zuwa aljanna. Ka musu gargaɗi, ka musu gargaɗi game da zuwan wannan wunin fa. Wa hum fi ghaflatin, suna cikin da su abin nan gafala, rudi na duniya. Wa hum la yu'minun, kuma alhali su ba su yi imani da Allah ba, ba su rayu ba akan sunnar Manzon Allah, ba su rayu akan aqida ta sahabban manzon Allah ba, sun mutu suna kafirci. Haka ma da inda Allah yake cewa: qad khasira alladhina kazzabu bi liqa'illah hatta idza ja'atuhum as-sa'a baghtatan qalu ya hasratana ala ma farratna fiha wa hum yahmiluna awzarahum ala zuhurihim ala sa'a ma yazirun. Qad khasira alladhina kazzabu bi liqa'illah, tabbas waɗannan da suka ƙaryata game da haɗuwa da Allah, wato abin da ke nuni akan cewa sun ƙaryatar da haɗuwa da Allah, ruɗin duniya, son duniya, samun ta at any cost, duk yadda za a yi sai an ji daɗi a cikin duniya, ko da za a saba ma Allah, ko da za a kashe mutane a cikin duniya, ko da za a yi duk abin da ake aikatawa. Wannan shine abin da ke nuni akan cewa sun ƙaryatar da haɗuwa da Allah. Domin duk wanda ya tabbatar da cewa ya yi imani akan cewa zai haɗu da Allah, rayuwar shi ba za ta kasance irin wannan ba. Za ka taɓa da shi kullum ƙoƙarin yake ya aikata abin da Allah yake so, abin da yake yarda da Allah, abin da yake kasancewa sanadiyar samun gidan aljanna. Hatta idza ja'atumus sa'a baghta, har sai lokacin da tashin alkiyama ya zo musu faras ɗaya nan take, ba su ma sani ba, unexpectedly ya zo musu a cikin rayuwarsu a wannan halin. Qalu, za su ce: ya hasratana ala ma faratna fiha, ya hasarar mu, ya damun sanin mu, ya kaicen mu, ya bala'in mu a cikin rayuwa, ala ma faratna fiha, akan sakacin da muka yi a cikin gidan duniya. Duk wannan damar da Allah ya ba mu, shekarun mu 100 a yau duniya, shekarun mu 30 a yau duniya, shekarun mu 20 a cikin duniya, shekarun mu 10 a cikin duniya, duka Allah ya ba mu dama mu aikata ayyukan alkhairi, amma mun kasa, ba mu yi ba. Gashi yanzu duniya ta riga da ta ƙaraso, ta tashi ga baki ɗayanta, kuma dole za a batta, saboda faɗin Allah ne: kullu man alaiha fan wa yabqa wajhu rabbika dhul jalali wal ikram. Wa hum yahmiluna awzarahum, Su suna ɗauke da laifukansu, zunubansu duka ba su manta ba. Yayi saɓon Allah kaza, yayi shaye-shaye kaza, yayi fasikanci kaza, yayi murɗiya kaza, ya ci amanar wani kaza, ta ci amanar wance kaza, ta yi kaza, duka bata manta ba. Suna ɗauke da su akan wayoyinsu. Ala sa'a ma yazurun, tir da abin da ya kasance suna ɗauke da su na zunubai. Allah ka kare mu. Wallahi ya ibadallah, bisa ga wannan ya ku bayan Allah, sawfa tatahassar ala kulli lahza min lahadatil hayat. Wallahi zaka yi da ka sani, zaka yi nadama akan duk wani lokaci naka da ya kubuce maka a cikin rayuwarka. Idza lam tastaghil fiha al-furas, idan har baka ribantu da wannan damammakin da Allah ya baka ba, hatta wa in kunta min ahlil janna, ko da ka kasance daga cikin gidan 'yan aljanna, zaka yi da ka sani akan 1 minute da ya wuce maka a cikin gidan duniya baka aikata ma Allah abin da yake so ba. Kama qala Rasulullah, kamar yadda manzon Allah ya ce, ma qa'ada qaumun maq'adan, ba za a taɓa samun wasu mutane da za su zauna a wani wurin zama ba, su zauna a wani wurin zama ba, wani conference ne za a yi, wani meeting ne za a yi, a wani hall ne, a wani gida ne, a wani ɗaki ne, akan tabarma ne, akan hanya ne, a cikin waya ne za ku yi meeting ne, za ku yi wani online discussions ne, duk mai gabaki ɗaya. Ba za a taɓa samun wasu mutane su zauna a wani wurin zama ba, la yadhkuruna fihi Allah, ba su ambaton Allah a ciki, wa yusalluna ala nabi, kuma ba su yi salati ga manzon Allah ba, illa kana alaihim hasra yawmal qiyama, sai face wannan zaman ya kasance musu da na sani nadama a farfajiyar kiyama. Sai sun yi takaicin da a ce ba a haife su ba sun zauna a cikin duniya har su yi wannan zaman. Sai sun yi da sun sanin cewa ina ma da a ce ba su a cikin duniya, ballantana aka yi wannan zaman, suka yi saɓon Allah, aka yi tsegumi kan wane, aka yi kaza kan wane, aka yi murɗiya don a cuci al'umma bayan Allah, talakawa da duka, sai su yi da su sani kan wannan. Shi yasa Allah yake cewa la khaira fi kathirin min najwahum illa man amara bi sadaqatin aw ma'rufin aw islahin bainan nas. Babu wani alkhairi a cikin irin ganan nawa da suke a cikin duniya. Duk wasu meetings ba su da wani important da suke da zai da wani lokacin wurin ambaton Allah, karatun Alqur'ani, zikiri, salati. Radiyallahu anhu cikin sabon Annabi Muhammad yake cewa, ya ayyuhan nas, ya ku mutane, ubku, ku yi kuka, wa illan tabaku fatabaku, idan ma har ba za ku iya yin kukan ba, ku kikkiro da kukan ku jawo shi. Fa inna ahlan nar, domin yan wuta sai bakuna, za su yi kuka, ya bakuna dumu'a, za su dinga kuka na hawaye, hatta idan qata'at dumu'ihum, har idan hawayensu suka katse saboda kukan da suka yi, in yabkuna addama badal dumu'a, za su dinga kukan jini a sabanin na hawaye, hatta law ujrat sufun, ko da za a sanya jiragen ruwa akan waɗannan jinin nasu da suke kuka kan shi, yana fitowa idanunsu in place of waɗannan tears nasu, wallahi da waɗannan jiragen ruwan sun yi tafiya, in ji wannan sahabin na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Idan fi dhalika ikhwani wa hababi, muslimuhum wa kafiruhum, musulmansu da kafiransu, muti'ihum wa asihim, masu bautar Allah a cikinsu da waɗanda ke saba ma Allah, tataqatta'u qulubuhum nadaman wa asafan wa hasra, zukatansu za su dinga tsitsinkewa, za su dinga faɗuwa, zukatansu za su dinga fashewa saboda da na sani, saboda takaici, saboda hasara, ala ma fatahum min ta'atillahi, saboda abin da ya kubuce musu na da'a ga Allah a cikin gidan duniya. Fal kafiru, da kuma rashin jayuwa ga umarnin ubangijin shi, baya bin sunnar Manzon Allah, baya da aqida ta sabon manzon Allah, baya karatun addini, aqida ta sabon Annabi Muhammad ba wanda ya sani shi, kan shirka yake. Kama qala nake yi, aw taqul law anna Allah hadani lakuntu min almuttaqin, kuma kada wata rayuwa ta ce wai da a ce Allah ya shiryar da ni, ai da na zama cikin masu taqwa, da na zama cikin masu tsoron Allah. Aw taqul hina tara al'azab law anna li karra fa akun min almuhsinin, kuma kada wata rayuwa ta ce a lokacin da ta ga azabar Allah, a lokacin da aka tura ta a cikin azabar Allah, da cewa me yasa bai ƙara ba cikin ayyukan alkhairi, ya tahassaru ala ba'd awqatihi allati dayya'aha fi shahawatihi, yana da ya sani akan sashin lokutan shi a cikin duniya da ya wulaƙanta su, ya tozarta su, ya bai son zuciya, lokacin samartaka, lokacin budurci, lokacin dukiya, lokacin sha'awa, lokacin izza, lokacin mulki da aka bashi, duka ya biye ya wulaƙanta lokacin nashi, babu da'a ga Allah, ba qiyamul layl, ba wani aikin alkhairi.
Yana da ya sani wa ala ma anfaqa min malihi fi maladhatihi wa ala ma badala min juhdihi fi sabili mabahihi wa mahbubatihi. Haka ma yana da ya sani akan abun da ya ce na dukiyar shi game da jin daɗin duniya, na sayan abun da yake faranta mishi rayuwa, sanya sutura, wannan fa bawa mutanen banza. Wa ala ma badala min juhdihi fi sabili mabahihi wa mahbubatihi. Haka ma yana da ya sani akan abun da ya bayar a cikin hanya ta ƙoƙarin shi wurin samun da a ce ya yi su, darajar shi a cikin gidan aljanna za ta ƙara ɗaukaka. Wa in kana yaqra'u safha, da a ce kuma ya kasance yana karanta feji ɗaya min kitabillahi azza wa jal, daga cikin alqur'ani, a cikin wani yana karanta shi, zai yi da ya sani annahu lam yaqra safhatayn aw juz'in aw akthar, biyu ko fiye da abin da haka, ko a ce ma duka ya hadace alqur'anin, sai ya zama idan kan abin hawa ne yana karanta abin shi ko da baya dubawa, idan ya samu dama kuma still zai zauna ya karanta, zai da ya sani. Wa hakaza baqiyatul a'mal as-salihah, haka ma dukkanin sauran ayyukan alkhairi, yandamu annahu lam yastaghil fursat al-haya, sai da ya sani ina ma da a ce ya ribantu da wannan damar ta rayuwa. Wal hayatu furas, tare da cewa ita rayuwa ma'abuciyar damammaki ce. Fa yawmal qiyamah ayyuhal ikhwa, ita ranar alqiyama ya ku ƴan uwa, huwa yawmul hasratul haqiqiyya, ita ce rana ta hasara ta haƙiƙani, domin duk hasarar duniya hasarar banza ce. Duk abin da ka rasa a cikin duniya, Allah zai iya baka dama kana rayuwa ka sake maimaita shi a cikin duniya, amma da an mutu kai hasarar imani, hasarar musulunci, hasarar aiki na alkhairi, a gobe kiyama za ka yi hasara ta haƙiƙa ne. Wan nadamu alladhi la yanfa'u sahibahu, haka ma a farfajiyar kiyama ne ake da na sanin da bai amfanin wanda yi shi. Yau mai tazakkaru al-insanu wa anna, za a zo da mutuwa a ranar alkiyama. Idan aka zo da ita sai a kiraye 'yan aljanna, za a zo da ita ka kabshin amlah, kamar wani rago wannan mai yankan batta, za a zo da mutuwa a farfajiyar kiyama. Idan aka zo da ita sai a kira 'yan aljanna, fa yuqal lahum, sai a ce musu: ata'rifuna hadha, shin kun san wannan? Fa yashra'ibun wa yanzurun wa yaqulun, sai su dago wayansu su duba, sai su ce: na'am, mun san da cewa hadha al-maut, wannan mutuwa ce. Fa yuqalu li ahli an-nar, za a kira in wuta su ma sai a ce musu: atarifuna hadha, shin kun san wannan? Fashra'ibun wa yanzurun wa yaqulun, sai su ɗaukan su sai su duba sai su ce: na'am, hadha al-maut, wannan mutuwa ce. Sai a fayuzbah, sai a yanke wannan mutuwa gaba gare su. Fa yuqalu, sai a ce: ya ahlal janna khuludun fala maut, ya ku yan aljanna, ku dawama a cikin gidan aljanna, babu mutuwa gaba ki ɗaya. Wa ya ahlan nar khuludun fala maut, in wuta kuma ku dawama a cikin ta, babu mutuwa. Fa yazdadu ahlul jannati farha, sai yan aljanna su ƙara farin ciki akan wanda suke kan shi. Wa yazdadu ahlun nar busan ala ma kanu fihi, in wuta kuma su ƙara baƙin ciki wa asafan akan wanda suke a cikin shi. Allah ka sa mu cika da imani. Bisa ga wannan, ƴan uwa musulmi, mu ribantu da lokacin mu akan da'a ga Ubangiji subhanahu wa ta'ala. Babi na 13, babun fi bayani kathratu turuq alkhair. Wannan babi zai yi bayani game da yawan hanyoyi na aikin alkhairi. Hana alwaqt tayyib. Wato insha Allah ta'ala a nan za mu dakata saboda karasuwar lokaci. Muna masu roƙon Allah madaukakin sarki ya sa albarka a cikin wannan karatun namu, ya ba mu ikon ribantuwa da aikata dukkanin abin da ke cikin shi. Allah ka sa albarka cikin rayuwarmu, ka gafarta mana kurakuranmu, ka ba mu ikon koyi da sunnar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma inna nas'aluka bi anna nashhadu annaka anta Allah la ilaha illa anta wahdaka la sharika laka al-mannan ya badi'a as-samawati wal ard ya dhal jalali wal ikram ya hayyu ya qayyum la ilaha illa anta subhanaka inna kunna min adh-dhalimin ya wadud ya wadud ya dhal arsh al-majid ya fa'al lima yurid. نسألك بعزك الذي لا يرام وبملكك الذي لا يضام وبنورك الذي ملا أركان عرشك أن تغفر لنا ذنوبنا كلها إنك أنت الغفور الرحيم. اللهم ارحمنا إنك أنت الغفور الرحيم. اللهم اغفر لنا ولوالدينا والولدان يا رب العالمين. اللهم ارزقنا اتباع السنة، اللهم ارزقنا اتباع السنة، اللهم ارزقنا اتباع السنة. اللهم اجعل خير عمرنا آخره يا رب العالمين، وخير أيامنا يوم نلقاك يا رب العالمين. اللهم ارزقنا الجنة، اللهم ارزقنا الجنة وزحزحنا عن النار. اللهم فرج همومنا، اللهم فرج همومنا وغمومنا يا رب العالمين.
اللهم فرج همومنا وغمومنا يا رب العالمين. اللهم إنا نسألك العون والنصرة يا رب العالمين في كل أمورنا، وارحمنا إنك أنت الغفور الرحيم. اللهم ارزقنا علما نافعا، اللهم ارزقنا علما نافعا وارزقنا العمل به يا رب العالمين. اللهم أصلح أمورنا يا رب العالمين. اللهم أصلح بلدنا يا رب العالمين واجعله خير بلد يا رب العالمين. اللهم إنا نسألك العون والنصرة في بلدنا يا رب العالمين، وانصر عبادك الموحدين، وانصر عبادك الموحدين متبعين للسنة يا رب العالمين.